Ina gajiya. Ya aiki? Ya iyalin duka? Ya yara kuma? Madalla.
Hajiya, dama game da maganar da na yi miki ne kwanakin baya na tafiya course zuwa America. To ta taso shine na zo in shaida miki.
To.
Na ga ranki ne kamar bai so ba.
Fito, raina ba zai so ba mana. Domin ai da ina zaton cewa yanzu za ka zauna ka ci kuɗinka ne ka huta. Me Allah bai maka ba a duniya ta bani kiwo Madina? Allah ya baka kuɗi, ya baka gida, ya baka mota, motoci ma ba ɗaya ba biyu ba, ya baka mata, ga iyali. Me mutum yake nema a rayuwa wanda ya wuce wannan? A iyaka abin da mutum yake nema a duniya kenan.
To Hajiya, ilimi yana yi wa mutum kaɗan ne. Kin san ko mu zan tafi in je in ƙaro ilimi. Hajiya.
To ai kai yanzu ka wuce matsayin a ce maka ma'aikaci. Mutum da Allah ya mai arziki ai ya wuce ƙarfin ma'aikaci. Amma ni ba zan ce maka a'a ba, tun da kai niyya tsakanina da kai kyakkyawar addu'a.
Yawwa Hajiya.
Allah shi kai ka lahiya da kai lahiya. Ba zan ce a'a ba.
Amin amin. Ko haka Hajiya.
Allah kuma ya ba da sa'a.
Amin.
Abin da ka je nema Allah shi baka.
Amin amin.
Allah ya tsare hitina.
Amin amin.
Allah shi kai ku lahiya da ku lahiya. Allah shi maka albarka. Abin da zan ce kenan.
Madalla.
Amma ni dai gaskiya to a dawo lahiya.
To Hajiya, zan tafi.
To madalla.
Eh. Bismillah.
Kai.
Kai, bismillah, bismillah.
Okay.
Bismillah.
Salamu alaikum. Yeah.
Kai, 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 kai. Zara! Ana jin tana ciki. Zara!
Na'am.
Da na ce ba neman magana yake.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Kai, kai.
Wato Alhaji Hamza, abin da yake so in gaya ma. Kwata-kwata inda dan ta Alhaji Uzairu ne da zumunci ya kare.
Eh. Allah. Eh, to kaji. Kaji ba.
Saboda ina gaya ma fa tun kwanaki lokacin da zan tafi Abuja da nake gaya ma cewa zan bi ta wajensa akwai maganar mu da shi. Wallahi tallahi na buga mar wayan ma amma sai ya
Zo mana. Zo ki zauna.
Ina zuwa.
ƙi ya shaurare ni.
An yi haka?
A'a.
Sai ka ansa wannan tambaya.
A'a.
Kai dai
A ba zan baka ka tsara ba ai sai ka ansa wannan tambayar.
Ga dai shi nan.
duk wani tone-tone a bashi.
Sai ka ansa.
Ba ka da gaskiya kenan. Na yarda da maganar ka.
Shi ne abin da yake a shi ne abin da nake gaya ma. Wallahi.
Eh.
To kaga yanzu da ba dan Allah ya sa tafiyar ku ta zo ba. Da ba dan tafiyar ku ta zo ba Allah da ba zan zo gidan nan. San san ba zan zo ba.
Wato kamar da yadda ka sani Hajiya, magana dai tafiya Amerika da aka yi ta yi, Allah ya sa ta tabbata a wannan rana za mu tashi. Alhaji Hamza tare da shi za mu yi wannan tafiya.
To, ina taya ku murna. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai Allah ya kai ku lafiya ya kuma dawo da ku lafiya. Kuma duk abin da kuka je nema Allah ya ba ku sa'a.
Ah, Ummi, zauna.
Ummi zauna.
A Ummi.
Baby, yarinyar nan ta girma fa.
Wallahi ka kwan biyu baka zo gidan ba.
A'a.
Ai ni kullum suna zuwa.
Muna
Ina jin tun da we're getting late.
Ya lokaci
So that
Ni ma kaina I want to rush.
Zan shiga ciki.
gaskiya saboda lokaci ya danganta.
Kuma ma haɗu Allah kiyaye hanya ne.
A ba komai to madalla. Thank you very much. A dai ci gaba da haƙuri.
Yau a gaida iyali.
Madalla. A kuma sa ma addu'a.
Ba komai insha Allah.
Yes, alhamdulillah. To kai, goga. In the next few minutes, we are on air.
Eh, inshallah, I'll meet you on the way.
Yes. Yeah.
Sannu. Lafiya ƙalau. Dama maganan albashin mijina Alhaji Uzairu shi ne na zo. Yanzu wata 3 kenan ba a ba mu. Shi ne na zo in ji ko akwai yadda za a yi a taimaka mana.
Wato dama oga ya bani wani takarda da ta wajen Alhaji Uzairu. Albashin ku ya ƙare. Don wata 8 aka yi za a ba da wannan albashi tun shekara 2.
Allah ya taimaka mana.
A ai ya ci tunani ya kai makura. Yake haƙuri. Don wannan ma da kika ga ana baki, wato taimakon ki kawai ake yi.
Babu yadda za a taimaka mana.
Haka ne. Wato saboda an fuskanci kina da yara, shi yasa aka baki wa'innan na shekara 1 da wata 2. Amma wata 8 aka yi.
Dan Allah ya labai ka taimaka mana dan Allah.
Tunda ake taimakon shekara 1 da wata 2, ai an taimaka. Eh? Ai haƙuri kawai za ki.
Babu wani hanya da za ka iya taimaka mana. Dan Allah dan Allah.
Ai ya kai makura ne. Sai dai ki haƙuri. A yanzu a yi ki haka. Allah shi kyauta. Shi akwai wanda ya taɓa samun gata irin nashi? A ce to sai an jima. A ce wata 8.
Assalamu alaikum.
Lafiya? Lafiya?
Ma, an je makaranta ina zuwa malaman suka koro ni suka ce sai na dawo na anshi kuɗin school fees. Ita kuma Ummi na taho da ita a hanya. Na taho sai na ganta a hanya sai na riƙe hannunta. Wai ita ma ashe malamin ne ya ce mata wai sai ta zo an sai mata littattafai. Haka gaba ɗaya su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne kuma sun ce kada mu sake mu koma in ba tare da school fees ba.
Amma dai ka san mahaifinku bai min halacci ba ko?
Kuma wannan ƙaddara ce Allah ne ya ƙaddara.
Da wanne zan ci? Da ciyar da ku ko da tufatar da ku ko kuma makaranta?
Dole ki daina tada hankalin ki. Allah ne ya ƙaddara haka za ta kasance.
Yanzu shekara 3 kenan. Shekara 3.
Kuma Allah ya bar zuciyar ki haƙuri. Ki daina kuka. Ba abun kuka ba ne.
To makarantar na ai kusa. Shi za ku yi amfani in Allah ya da nan gaba. Ku taimaki kanku. Ko da wani bai taimake ku ba. Ummi, Ummi, za ki makaranta kin ji ko? In Allah ya da za ki makaranta. Kar ka damu ka ji.
Ki daina kuka, wannan kukan da yake shi ne zai ƙara
Ummi kar ki damu. Ko da zani na na ƙarshe ne zan sayar za ki makaranta.
Umma dan Allah dan Annabi Umma ki daina kuka, dan Allah dan Annabi Umma.
Allah. Ya Allah. Je ka ciki. Ummi je ki canza uniform, je ki cire.
Ban san abin da za ka gaya mana.
Abin da yake mamaki.
Na to.
To abu ne duk an bi malam an cunkushe shi a guri ɗaya.
Eh.
Babu sauran wani wanda ya isa ya faɗa. Talakawa kullum kuka ake ana cikin matsi.
To abin ya zama kurungus kan kusu ne. To ana ta hannu baka hannu ƙwarya.
Assalamu alaikum.
An shiga matsala.
Hannu baka hannu ƙwarya.
Aminu alaikum. Kwarai da gaske wallahi.
Amin wa alaikum salam.
Sannun ku Alhaji.
Sannu. Na kasa gane ta.
Na wuni ku.
Lafiya lau.
Na
Ba gajiya.
Na gajiya.
gaji.
Sannu. Lafiya?
Eh, da maganan yara ne.
Yara?
Lafiya eh.
Me ya faru da su?
Ummi ce ba lafiya.
Subhanallah.
Ke ba ke na gaya miki duk abin da ya faru ki je ki gaya min ba?
Alhaji, da kunya abin yayi yawa.
Tashi, tashi da Allah.
Da kan abinci ko godiya ban je na yi ba, na koma Alhaji.
Tashi.
Amma ke ɗin nan na gaya miki duk abin da ya shafi harkar rashin lafiya ba ta da wani zancen jin kunya.
Ba wani magana kunya.
Na zo ma dama in ji ne ko yana samun labarin.
Da yana San Francisco. Yanzu kwata-kwata ya gudu ya ce California. California ma ba trace, ba wanda ya san inda yake.
Ganin kuɗin magani ne dama. 500 suka ce in je kawo.
Yanzu a ina yaran suke?
Tana asibiti Ummi.
Ummi ce?
Yanzu saboda Allah wa zai ga wannan ya ce matar ba zan yi saboda Allah.
Ya rabo da ita daga gidan iyayenta, yarinya kyakkyawa. Allah shi kyauta. Gashi wannan 2000 ne. Ya haƙuri.
To Alhaji.
Ga wannan sai ki kara da shi. Wannan 2000 ne sai ki kara. Eh, goben Allah kai mu zan fita wajen. Eh, Allah ya sauke. Allah ya yaye. Allah ya bata afuwa.
Tare da iyalin. Na tafi.
Kaga duniyar kenan. Yanzu ka duba lokacin da ya auri yarinyar.
Allah kai mana da kyau. Baiwa Allah.
Kullum mota yake abin nan. To,
ko dai da kyau zai ga da kyau.
Ina gajiya, ya aiki, ya ɗawainiya da gida. Madalla.
Da baki fito.
A'a, wannan ai ya zama dole ne in zo. Sannu, ya aiki? Duk gidan lahiya, ya yara? Madalla. Dama abin da ya kawo ni in tambaya, in ji ya labarin wannan yaro, har yanzu dai ba labari.
Ba labari.
Ko a takarda bai rubuto takarda cewa ga inda yake ba, kuma yana nan lahiya.
Bai rubuto ba.
Allahu akbar. Allah qadiran wa maridan wa aliman wa hayya. Abin da ya kawo ni wurin ki Zahara. Hakuri dai na duniyar nan bakin gwargwadon hali kin yi shi. Kuma duk inda tsiya take ke kin kai ya cikin uwarki da ubanki. Tsakanina da ke babu wani abu, Allah shi maki kyakkyawan sakayya. Kuma iyayenki da suka haife ki, Allah saka take in dai aka ce za a samu ɗiya irin ki, to wallahi da duniya na a zauna lafiya. To amma yau da gobe fa sai Allah. Kin ga dai tunda dai ke yanzu yarinya ce ba tsohuwa ba ce. Shawarar da na zo in baki ita shine dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki haƙuri, ki daure, ki kama hanya ki je kotu, ki je wurin alƙali ki ƙara, alƙali ya raba miki wannan aure, ki samu miji nagari. Ina miki addu'a Allah ya baki miji nagari. Ni dai dan ya Rasulullahi ki magana take gaya miki. Kuma ni in baki ma haka ba ni baki kyauta man ba. Ba fa zan takura maki ba, ke a takure, rayuwarki a takure. Tun kina da ƙarfi kina da ƙurce ki, eh? Yanzu wa zai kake ce yarinya ce ƙarama, wahala ta bi ta daddage ki sai raga-raga da ke. Saboda Allah da Annabi.
Baba, ba zan iya barin yaron nan ba.
Eh to shikenan. Amma dai na ga miki ko? Kuma ki bi magana da na ce miki, tunda nike da ke, da yana gidan nan da ya tafi din ba ki taɓa musu ba. Kuma wannan magana ba za ta kawo musu tsakanina da ke ba. Ai zama kin zaune shekara da shekaru, irin aiken nan ma da za a ce bari in aika matata ina nan lafiya, ko kuma aika mata da wani abin da za ta zo ta riƙa samun abin da za a abin masarufi, yaro shiru ba labari. Ni in bai ta ni ai yayi take. Ga yara an ban maki.
Baba, mu yi fatan yana da lafiya ne.
Lafiya kalau yake, ai inda ya rasu ko wani abu ya same shi, in wani bai ji ba da wani ya ji. Dawowa gidan ne dai bai niyya ya dawo ba, amma ni ba zan baki cikin wannan hali ba, cikin kuncin rayuwa. Yarinya tun kina da kyanki wani ya gani ya sha'awa, har kin koma zuba mai sha'awa ki sai dai dan dole. Kin farar da hali ma da nake tsoha na dan gike dan kumari kumari. Dan me za ki shiga cikin wannan wahalar? Na dai gaya miki, kuma ki ji abin da na gaya miki. Ai kin san dai duk da zaki mai diki baki yi son shi ba.
So salo salo, ƙauna salo salo, sai na bi ki salsala, zan fito cikin salo.
Sallama da farko ta kanki na farko, idan kina da karko ai sai ki nuna karko, Wahida Salihar yarinya ta yi karko.
Kaga mai mutunci a kan gadon zumunci, idan kana zumunci ƙaunar ka ba butulci, sai ka bi na hanya kyakkyawa na ɗauko.
A kan kina ya hukunci har na fito da ‘yanci, domin kina zumunci a gare ki babu tilci, ki ƙaunar ki zan yi ‘yar yarinya ke na hango.
Ni ina tunani kai ma kana tunani, ƙaunar ka zan yi Usman domin kana zuga ni, yaban ka zan yi ba shakka dan kai na hango.
Zo ya ki sayi bata ki ce farin wacaca, tauraruwa ga mata taho ki ban bazata, ƙaunar ki babu shakka a gare ki na kusanto. Salo salo,
Ƙauna salo salo, salo salo,
ƙauna salo salo, so salo salo.
So salo salo,
Ƙauna salo salo,
sai na bi ka salsala.
zan fito cikin salo salo salo.
Ƙaunar ka ba misali, ƙaunar ka ba misali, domin kana da hali a gare ka kai da hali, masoyi kar ka bar ni dan kai kaɗai na ɗauko.
Usman ina tunani domin ina da rauni, a gare ki na yi sukuni domin bani da hauni, ƙaunar ki zan yi ba shakka ke kaɗai na ɗauko.
Yaban ka zan masoyi domin ka san ina yi, a kan ka zan yi layi wallahi ba ni shayi, ƙaunar ka babu shakka a gare ka na gabato.
Ya masoyiyata wallahi kin bajinta, domin ina zumunta a gare ki karki manta, ƙaunar ki zan yi yarinya Wahidda na kusanto to to to.
A gare ka na kusanto domin ko ba ni kwanto, kar dai ka rinka kwanto kai ne na misalto begen ka bayi min illa rabbi ya hukunto.
So salo salo, ƙauna salo salo, sai na baki salsala, zan fito cikin salo.
So salo salo, ƙauna salo salo, sai na bi ka salsala, zan fito salo salo. So salo salo,
Ƙauna salo salo,
sai na bi ka salsala.
zan fito cikin salo.
Wahida, kin dai ki tsaya baba ya zo ya ɗauki mota in kai. Ko?
Ba wai haka ba ne, ka ga yamma ta yi.
To wani irin yamma? Yanzu ƙarfe nawa? Kin ga fa ko 6:15 ba ta wuce ba. Kar fa ki manta da cewa ni ban gaji da ganin ki ba. Ke ce salsalar rayuwata.
To ai ka ga ƙawaye na za su ta jira ni.
To, ni dai ban da abin da zan ci.
Dama Umma ta ce in zo in gaya maka ta gode da ɗinki da ta gani.
Kash.
Ni har na ji wata kunya ma wallahi.
A wata ƙawata take tambaya na da Allah waye mun wannan ɗinkin.
Wannan ɗinkin? Gaskiya ni kana ne kasa sun na yi sha'awar sa kuma. Akwai wani aboki na ce masa Salisu Yusi mai kwano. Ya haɗa da wani telin su ana ce masa Ibrahim Diya. Shi wannan ɗinkin. Ni kana ga ɗinkin ya mai kyau wallahi.
Shi ne ta ce in maka godiya.
A ba matsala. Tun ce dai ba wani abu kuma.
A'a. Gaskiya akwai, amma ni ina jin nauyin in gaya maka.
Ina tsammani babu wani abu wanda zaki ji nauyi ki gaya mun in dai har tattare da rayuwarki ne ko kuma na wani abu na jin daɗin ki, domin ƙaunar da nake miki a zuciyata ta wuce abin da kike tunani. Ko ba komai ni zan iya ɗaukar rayuwata in baki in har wani abu zai same ki. Saboda kuma me kake ji kunya gaya min, kawai ki gaya min, ni mai ƙaunar ki ne.
Daman maganar kuɗin makaranta ne.
Kuɗin makaranta?
Eh, aka ce in kawo.
School fees kawai shine zaki ji da abin nan ɗin gaya min nawa ne?
500.
Naira 500 ma? Haba. Duk da yake Abba baya nan. Na ga yanzu zai shigo kuma ba zan iya zuwa mai zancen kuɗi ba dan ya gani da ke na san zai bayar nan. To amma ga wannan ₦1,000 ne. Sai ki amfani da shi.
Na gode.
In Allah ya kai mu gobe kuma na zo gidan akwai abin da zan kawo miki. Kar ki ji komai. Sa'ilin na manta lokacin da muka fito akwai wani alƙawari da na yi zan baki. Ban baki shi ba. Sai da muka fito na tuna. Ga wannan na ce zan baki. Eh?
Ina so, na gode.
Madalla. To, yanzu ya kamata ki je raka ki ko?
Zan tafi.
Buga waya na sake confirming. Aka tabbatar min da cewar hakika haka ne.
Shikenan. Okay.
Wallahi tallahi. To yanzu sai yaushe zaka dawo kenan, Chris?
Insha Allah na gaya maka ina ta ƙoƙarin tafiya. Eh, zan sake komawa. Insha Allah as soon as na je can zan kira ka.
Shikenan.
Eh, zan kira ka.
So wato dama akwai wata magana guda ɗaya da take damuna.
Ni fa?
Ka san ma'aifiyar Uzairu?
Eh.
To ta raba auren Uzairu da matarsa. Allah ka bari. Ni na yi bala'in jin daɗin wannan magana wallahi.
Eh, gaskiya ne ƙwarai da gaske.
Eh, kuma wannan tsohuwar ta yi tunani wallahi.
Allahu akbar.
Eh, saboda kotu suka je aka raba auren.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Kai gaskiya ai ta wahala.
Wallahi. Sai na ga to why not kai ka aure ta? Da kai ɗaya ne.
Na ji Umar.
Wallahi tallahi. Wannan ba wani abu tunda addinin musulunci ya yarda da haka.
Na ji na sani ƙwarai da gaske.
Ka gani?
Amma kai baka ganin yadda irin tarayyar mu take da Uzairu, abun ba zai dan kawo wahala ba haka?
Ina zuwa. Ka tuna fa ma'aifiyarsa wacce ta haife shi. Ta je ta raba auren, ta sa yarinyar ta raba aurenta a kotu. Ai sauke masa wani nauyi ta yi.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Kuma yau a ce mu daga cikinmu ne wani ya auri wannan matar. Ai alhamdulillah.
A wannan magana gaskiya ce ƙwarai da gaske.
Taimako ne a gare shi. Saboda Allah fa.
Eh, na sani.
Yanzu to yanzu waɗannan ƴaƴan in wani gu ta tafi da hiwa zai riƙe mata su haka.
To wai ai ka duba yadda muka daɗe tare shine ke da matsala.
Wallahi ba komai, wallahi ba komai.
Allah.
Wallahi tallahi dan ni in dai ka amince to wallahi ni zan yi consulting ɗinta. Zan gaya mata ko ba ta yi ta ki magana ta ba.
Kuma kana ganin ba wani ba za ta
Ai abin da addini bai hana ba wani ya isa ya zo ya hana shi ne? Ai ita ma ta san taimakonta aka yi.
wannan magana. To ba komai. Ha, ba damuwa tunda dai ka ce za ba a to shikenan.
Shikenan. A wannan ba wani matsala wallahi, kar ka ji komai. Eh, kar ka ji komai.
Alhamdulillah ba damuwa.
Shikenan.
In Allah ya maido ni lafiya za mu abu nan.
Eh, to shikenan, madalla.
Na gode ƙwarai.
Madalla, Allah kiyaye. Madalla.
Madalla.
Sai na zo. Allah kar ka yi felin ɗina fa.
A in Allah ya so ya da ba komai.
Shikenan. To Allah kiyaye.
Amin madalla.
Allah kiyaye.
Amin.
Madalla.
Sai na dawo.
Okay, to shikenan, madalla.
Madalla.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ah, Hajiya.
Sannu. Ina wuni Alhaji?
A ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Sannu.
Duk gidan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya yara kuma?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Sannu.
Madalla.
Ina wuni?
Ina wuni Hajiya? Ina gajiya?
Yawwa, ai dama wallahi tuntuni nake ta biya zuwan naki a zuciyata. Wallahi.
Hajiya, ina wuni?
Wallahi.
Ina gajiya?
Dalilin da ya sa na tura aka kira ki ɗin ba wai don wani abu ba ne sai don in ji bayanin abin da kika yanke dangane da wannan magana. Ba don komai ba, saboda ina so ki fahimci cewa shi addinin Musulunci ma bai hana haka ba. Domin yau in shi Alhaji ya zo ya aure ki, kin ga kin rufawa Alhaji Uzairu asiri tare da 'ya'yanku. Kuma mu ɗin nan da kika ga cewar mun yi haka ba don komai ba, tun da ma'aifiyarsa ma ta wannan abu ya yi daidai. Saboda haka ni a nan ina ganin in dai kika amince da wannan abu, to hakika fa kin ceto 'ya'yanki daga shiga wata matsala. Ko me kika gani, Halima? Tunda ma'aifiyar shi Alhaji Uzairu ta nuna cewa ki kashe auren, aka zo aka kashe auren nan, to ai ba za mu yarda mu ga cewar kun wulaƙanta da ke da 'ya'yansa ba.
To Alhaji Umar.
Yawwa, saboda haka ni ina ganin a nan ba wani matsala, domin shi ɗin ma ina sa ran zai zo, to amma ban san abin da ya sa ma ya daɗe haka bai zo ba.
To ai ba komai, Allah ya kawo shi.
Kuma ko da Allah ya sa kin tafi bai zo ba, to insha Allah ni kuma zan isa da sanar.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam. A'a, ka ga dan hala. Wallahi yanzu yanzu na rufe bakina da maganar ka. Bismillah mana, bismillah, zauna, bismillah.
Ya, ai kai ka san ni naka ne.
Bismillah, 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 zauna, bismillah. A'a.
Gimbiya. Kina lafiya?
Lafiya lau.
Ya yara duka?
Wallahi yanzu yanzu na gama rufe bakina da maganar ka.
Sannu, na gajiya.
Wallahi.
Alhamdulillah, sannu.
Yawwa.
Alhamdulillah. Ya haƙurin yau da kullum? Sannu. Masha Allah.
Batun magana. Yanzu dai magana ta ƙare. Ba wani abu illa kawai ka fito a je a haɗa a je a ɗaura wannan aure. Saboda ita ma ta gamsu kamar yadda kai ma ka nuna sha'awarka, ni kuma na ga wannan abin ya dace da mu tsaya mu ga ayi. Ka ga asirinmu gaba ɗaya ya rufu. Ko me kika ci, Halima?
Ƙwarai.
Ko da ke Halima, da Allah je ki kashe tibin nan. Saboda ni na manta ma tun ɗazu, ashe na bar shi a kunne. Wallahi wannan abu hakika ya yi kyau. Kuma na ji daɗinsa. Wallahi na ji daɗinsa.
Alhamdulillah.
To saboda haka Hajiya Zara, yanzu ga mutumin ya zo. Bari in ɗan ba ku dama sai kuma ku ɗan tattauna.
Sannu. Ya yara? Na san wannan abu za ki ji bambara kwai haka. Ke da kanki za ki san cewa mun yi zama mai daɗi tare da ni da shi har Allah Ubangiji ya ɗauke mu zuwa wannan ƙasa, wato Amerika. To amma tun da abin ya kasance haka, dama ko mene ne, tunda gyaran addini ne na Islama, ni gaskiya zuciya ta buɗe take. Ba don komai ba sai don in taimaka ma addinin Allah da ke kanki. Dan ba jin daɗi na ba ne ko shi Alhaji ya zama na cewa Alhaji Umaru yana nan da ran shi, ni kaina ina nan da sauran abokanmu wanda muke hulɗa arziki, ya zama na cewa kin tagayyara da ke da 'ya'yanki. Gaskiya abun ba zai daɗi ba. Shi yasa tun da na ga addinin Musulunci ya tanadi wannan, ya ba mu wannan damai, shi yasa na ce bari mu, kuma na yi farin ciki ƙwarai da gaske yanda har kika ba da wannan haɗin kan. Ni kuma bi iznillahi ta'ala, in Allah ya so ya yarda, ko da yake ba zan ce komai ba, zan nemi taimakon Ubangiji wajen ganin cewa na riƙe amana tsakanina da Allah. Allah ya taimaka mu.
Baba.
Yawwa.
Ina ta sauri dama kan zan samu kin fita.
Ina ta shirin hitan ne ma yanzu. Saboda sha'anin yara, kin san muna dan kulle-kullen da yara suke dan saye na ₦5, ₦2 haka dai ana zuwa ana saye.
An kina ƙoƙari baba.
A to ai dole ne. Ai mutum kai ya dogara da wani. Idan dai ko da kana da mai baka, ka nemi na kanka. Eh, ka nemi na kanka yana da kyau. Yanzu kin ga dan wannan sana'a 100 kwabo 100 kwabo haka sai kiga Allah ya rufa asiri. Dan abu in ya taso an yi cikin hankali kwance. Kin ji. Sannu. Lahiya dai ko?
Eh to. A bisa dai ga shawarar nan da naki da kika bani.
To an samu mijin ne?
A'a, baba.
To.
Alhaji Umar ne ya aika ni.
To, na ji.
Abin ne dai to.
Ki faɗi maganar ki. Ya aika ki je gidan shi? To.
Eh to baba, kin san abin.
Ki faɗi maganar ki.
Shi a nufin shi wai in maye gurbin matan mai ɗakin Alhaji Hamza.
To, mata shi wadda ta. A'a. To ai mu an yi haka alhamdulillahi. Tunda ai an ce gida bai ƙoshi ba a kaiwa daji. Da Alhaji Hamza, da Alhaji Umar, da mijinki, duk 'ya'yana ne. Kuma wallahi tsakanina da waɗannan yara da sai dai godiya da Allah sai albarka. A'a, ba ko miki, kwantar da hankalinki. Shi al'amarin Allah, ai mu ba mu yi Allah sanin abin da za a yi ba. Ya yi mu sanin abin da za mu yi, shi yasa ya saukar da wannan. Saboda haka alhamdulillah mun gode ma Allah. Wani abin farin ciki na, ‘'ya'yan Hanza sun koma hannunki, ‘'ya'yanki sun koma hannun Hanza. To sai in ce ma Allah ne, ba sai godiya ba? Ba ko miki, kwantar da hankalinki. Ni a tsakanina da Hanza ai sai godiya. A'a wallahi har gida zan je in ce mashi na gode. Ni da ni ya rufa mu asiri. Wallahi Hanza ya rufa mu asiri, na kuma gode, Allah ya saka mai da alheri. Ki kwantar da hankalinki. Ba wani abin damuwa. Kar ki damu da wannan abu. A'a. To ya take mutuwa ɗauki kanwa a mai a ɗakin? Kuma ya zauna lahiya? Bare mata aboki? Ba wani abin damuwa. Ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko? Ani tsakanina da ke Zara, wallahi sai dai godiya. Tunda nake da ke ban taɓa ganin abin da kika yi mana bacin rai ba. Allah ya saka miki da alheri. Allah shi maki albarka.
Zan zo koma.
To madalla, na gode. A da Allah ki bar ki, a'a ba da kuɗi. Ikon Allah. A to ai da ma kin bashi Allah. Oh to na gode. Na gode ƙwarai. Oh ke ga ɗawainiyar kai da ɗawainiyar wani kuɗi. Na gode. Allah saka da alheri. To na abu aka yi shi a gida aka koma.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yau rana ce ta farin ciki ƙwarai da gaske a wurina da kuma kanku. Kamar yadda na ce zan yi nasiha, ke Allah ya kawo ki gidana. Saboda haka abin da nake so, ki dubi yaran nan tun daga nan dama na abin da ya kawo nan. Yara ne wanda zan gaya maki ainihin yadda suke a wurina. ‘Ya'ya ne, ga suna, ‘ya'ya ne nawa. To amma zan fara da gaya maki cewa kin ga dai Wahida ga ta nan. Ita ko Maryam ya ce ita ma. Dalili kuwa ya kanwata ce. Amma Allah ya ma mahaifiyarta rasuwa ta sanadiyar matata ta haihu ta yi 40, na tura su su ta ganin gida.
Allahu Akbar. Ta nan Allah ya musu wa'adi ta hanyar hatsarin mota. Marainiya ce, ɗiyata ce. Ga ta nan. Shi kuma Suleiman ga yana ɗana ne. Kamar yadda kika zo da shi, dukkan sunan zan ɗauke su tamkar 'ya'yan cikina da na haifa, wanda kuma haka nake so ke ma ki haka.
To Alhaji. Hakika na ji daɗin wannan magana da kai.
To alhamdulillah.
Kuma na gode. A sannan ai ni ya kamata in magana in domin ku ka rufa min asiri. Ku duk wanda ya rufa ma ɗan uwan shi asiri, Allah zai rufa nashi.
Alhamdulillah.
To ba ni da wata dalili da zan riƙi yarinyar nan da bambanci da waɗannan. In Allah ya yarda zan iya ƙoƙarina, kuma zan roƙi Allah, Allah ya bani iko da daman yi.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To na ji daɗin wannan kalami.
Dan ba iko na ba ne.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah shi taimake mu baki ɗaya.
Kuma sai ku haɗa kanku.
Allah shi taimake mu baki ɗaya.
Mata da sabga suke wallahi.
Ah, ya Suleiman.
Tun ɗazu na Ah.
Yaushe ka zo?
Tun ɗazun nan na ga fito ku da gida ne.
Ina wuni?
Na gajiya. Wani lafiya? Na gida?
Lafiya ƙalau.
Sai aiki.
Ya Suleiman, ga Ruma saƙo.
Sannu Ruma.
Yau sannu kai ma.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Ga Suleiman ɗin da kake gani.
Ba dama shine Suleiman ɗin nan da ake muka.
Eh,
Ko gama me?
A shi ne.
A ni ne. A faɗa dai gaskiya.
Ba wani abu da muka ce.
Ba ko na abu da kuke faɗa mana.
A'a, ba komai. To ni dai kun ga tafiya ta zan wuce.
Ah, za ki tafi?
Allah zan wuce.
Ki tsaya mu raka ki.
A ina, a ba komai. Sai an jima.
To shi kenan.
To.
Madalla.
Ya Suleiman kenan.
Maryam. Ai ɗazu na leƙa a cikin falo ban ga wulga ke ba.
Ina cikin kicin.
Ok, kina cikin kicin? Au. Da na sani yadda na ɗan leƙa haka.
To me yasa baka leƙa ba?
A ai na ga kuma wata baƙuwa ta shigo lokacin da na shiga, shine sai na fito. To na tsaya a ƙofar gida, shi yasa na zo nan na jira, na san za ku kewayo.
Daman ta ce ina za ta ganka, na ce ƙarshen ta kana ƙofar gida.
Allah sarki. Yanzu akwai wani abu guda ɗaya fa. Anya Umma bata fahimci wani abu ba?
To wallahi ni ma ban sani ba. Ko ta fahimta ko bata fahimta ba. Wallahi.
Saboda na ga kin ga abin namu ya ƙarfi ke ƙare.
Suleiman. Daga ina?
Daga wajen abokan
Ka gaya min gaskiya.
Allah, na je wajen Sani Musa ne Mustapha.
Ka shigo, ina son ganin ka. Suleiman, ba za ka gaya min da ke faruwa tsakaninka da Maryam ba? In kai ba za ka gaya min ba, ni na fahimta. Saboda haka, abin da nake so da kai, ka san duk abin da za a yi, A yi shi cikin mutunci. Ko? Ka mutunta kanka. Na ɗaya, kana zaune gidan nan, kana neman 'yar gida. Ina matsayin mahaifiyarka ina gidan nan, mahaifinta yana gidan nan. Kaga ko ba mutunci, matsala na iya faruwa. Ka gane abin da nake nufi? To saboda haka, shawarar da zan baka, ka tattara ina ka ina ka, koma can gidan mahaifinka. Kana da makullan a hannunka. Ba kowa gidan. In ya so, alabashi daga baya. Abubuwan ku suka yi ƙarfi, kaga sai a yi a mutunce. To amma muddin tana gidan nan, kana gidan nan, ina gidan nan, Allah ya kiyaye. Kar ku zo ku samu matsala. Ka gane? Komai yana son mutunci. Ka je ka tattara kayanka, koma gidan mahaifinka, ba kowa cikin gidan. Kana ji ko? Je ka. Allah ya maka albarka.
Ya Maryam? Haka?
Yaya Suleiman ne ya haɗa kayan shi zai bar gida.
Suleiman? Wanda Suleiman, Suleiman nan?
Suleiman dai ya haɗa kayan shi gaba ɗaya.
Me ya faru?
Wallahi ban sani ba. Haɗa kayan shi zai fito.
Kai, Suleiman, zo nan. Ya baki sani ba?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Zo nan. Ya Suleiman, lafiya? Eh?
Lafiya.
Me ke faruwa?
Lafiya.
Ban gane ba. Ba kaya ka ɗauko ba? Za ka fita? Wani maka wani abu ne? Ka ɗauko jika da komai.
Ba wani abu aka yi mishi ba, Alhaji.
Ban gane ba.
Ya zama dole ne tafi.
Dole kamar yaya?
A'a, ka san dai ban da iko akan yaron nan ko?
To, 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 na ji.
Mahaifiyar mahaifinsa tana nan da rai.
Haka.
Ita ta aiko.
Kin ji dai lafiya.
Tana son ya je can gidan mahaifinsa ya zauna. Ba ta son ganin gidan a kullum.
Ok, to. To.
Ba wani matsala, Alhaji.
A to shikenan.
Ai bai bar gidan ba.
To alhamdulillah. Dan ni bai taɓa yin haka ba.
Ba komai, zai dinga zuwa, Alhaji.
Suleiman? Ba komai. Kana iya tafiya. Ka ji ko? Allah kiyaye. Ka gaishe mun da su. Ka ce kuma insha Allah in na samu dama zan leƙo su. Eh, Allah kiyaye hanya. Sannu. Tashi ka koma ciki. Maryam, zo, zo. Na ga kina sakaci da lesson. Ba kamar da ba. Ki ringa karatu, kina ji ko?
To.
To.
To, a gaida su baba.
Sanda zuwa. Suleiman. You have grown big, baby. How are you? I'm fine. Come on, sit down. Ina babarka? Wow. Je ka kira ta. Wow. Yaya, je ka mana. Menene, me faru? Ai, come on, faɗi mana me faru, what's wrong? Ai sun yi aure. Me kace? Hamza ya aure ta. Hamza ya aure ta? Ya auri babata? To ina ni kuma auren nawa? Ya aure ta? Ƙarya yake. Wato dama shi isa ya taho ya bar ni don ya zo ya ci amana ta a gida? Ƙarya yake, bai isa ba. Kuma yau ɗin nan zan nuna masa cewa ni ɗan halak ne. Yau dole ta dawo gidan nan. Kuma idan bai yi hankali ba, zan ga bayansa. Ɗauki kayan nan ka shiga da su. Dad. Kai!
To da kyau. Ah, madam tana nan lafiya lau wallahi. Ya naka iyali? Masha Allah. To alhamdulillah. Ah, insha Allah zan neme ka. Yes. Eh, kamar yadda muka shirya. Alhamdulillah. Da Allah kar ka mance ka gaida man iyali. Na gode ƙwarai. Thank you. Bye bye.
Hamza. Ashe baka da mutunci? Me ya zafi haka? Wato shi yasa ka taho daga Amerika ka bar ni domin ka zo ka auri matata? To ka fito min da matata. Ka fito min da matata na ce.
Me ya zafi haka?
Bari in gaya maka.
Me ya zafi?
Yau ko ka fito min da matata ko a ni ko a kai.
Ina zuwa, ina zuwa. Alhaji Uzair, dan Allah dan Annabi ka sake ni.
Saka mun miji. Da ka san kana so na ka tafi ka bar mu ba abinci? Ka san kana so na ka tafi ka bar mu cikin masibar fatara, talauci da gori?
Gaskiya.
An kori yara makaranta don babu kuɗin biya. Ka sai da aka yi suka gama makaranta? Tun da ka tafi, ka taɓa tuna kana da mata a Najeriya?
Gaskiya.
Ko ka rubuto wasiƙa?
Ka san halin da suke ciki na lafiya. Baka taɓa ba. To, bari in gaya maka. Duk matar aure a gidanta ba baiwa ba ce.
Gaskiya ne.
Saboda haka, fita ka bar min gida. Fita!
This is a setup. Wait and see.
Babu abin da za ka iya yi.
Alhaji Hamza, kai haƙuri dan Allah.
Alhaji Umaru, ka gani fa? Ka gani fa?
Mutum sai ka ce wanda ya samu taɓin hankali?
Wannan ai mahaukaci ma ya fi shi.
Yanzu me amfanin irin wannan?
Dan Allah da Annabi ku bar maganar nan.
Yana da hankali kuwa?
Ku bar maganar nan don ba shi da amfani.
Madam, ba komai ba.
Ki kwantar da hankalinki. Ai ni wannan maganar ma kaɗai da kika gaya masa, wallahi tallahi in mai hankali cikin ya ihe ni darasi.
Alhaji Umaru, ka dubi irin wannan. Ka dubi abin da ya zo ya man.
Kar ka damu.
Matan nan kai da kanka muka yi magana yanzu.
Kar ka damu.
To me yake so a yi? A bata ta gayyara?
To yanzu saboda Allah duk mutumin da ya ma irin wannan, ai kai bai zuwa ka faɗa a gabansa ne ka kai mar godiya ko?
In ya sani ba? Addinin ya ishe shi ne? Mu ba addinin muke ma ba?
Amma a gaskiya Alhaji Uzair ya ban mamaki. Yanzu ka duba fa. Muka zo muka rimi-rimi muka haɗa abin nan ba don komai ba don a taimake shi.
Ina jin ka. Abin da ya sa kaga na tashi. Wato dama na je in ɗauko maka zannuwan da yaran nan suka min bayan ka ne.
Amma yanzu Hajiya, saboda Allah, abin da Alhaji Umar da shi da Hamza suka yi sun kyauta kenan. Wannan ai cin mutunci ne.
Wallahi. Kai da ka san mutunci kai haka. Wata nawa kace za ka yi da za ka tayi man? Nan da za ka tayi wata nawa nan ɗaki ka zo ka same ni. Har na nana ta magana tafiya da na ce a'a. Ka ce wata 8 za ka yi. Yanzu shekarar ka nawa? Da ka yi wata 8 ka da za ka tada matarka. Da ka yi shekara 8 ka dawo za ka tada matarka. Amma ka je ba amo ba labari. Shiru ba a san inda kake ba. Za ta zauna ta ci ƙasa ne?
To amma Hajiya shi ai muna yin waya da shi kuma ya riga.
Tarwa man baki. Waya gidanku. Kaga da aka kai da waya. Waya za ta ci ta rayu? Me magana waya? Idan mun ba ta abinci ta ci, an mata sutura, an yi mata ɗawainiyar da kullum. Ai tana so ta ga gicin mijinta yadda kowa ke ganin mazansa a cikin gida, ita ma ta ga mijinta a cikin gida. Waya za ta ci ta rayu? In ka ƙara magana wayar nan sai na fasa maka baki. Kakka mai da ni tsohuwar banza. Na san abin da nake yi. Ba Amerika, ka je Amerika ka iya harbi, kana yawo da makami, kana yawo gida gida, kana nufin dan mutane za ka harbe shi, kai ba Amerika ka iya harbi. Sannu sarkin maharba. To wallahi tallahi Allah shi ke guda daga rana ita yau. Dan duk ba abin da bai dawo kunni na ba. An ce ka hana shi sukuni, ka ɗauko 'yan ta'adda, kai Allah Allah kake, Allah haɗa ka da shi, ka ci mai mutunci. To daga rana ita yau idan na ƙara jin wannan bayani a bakinka, wallahi za ka ga fushin zuciyata. Kuma mu zuba ni da kai. Ni wannan abu da aka yi ma cikin jin daɗi? Eh? Ka je ka kwato yarinya, kai tsakaninka da wannan bawan Allah ba mutunci, duk abin da ya maka kana nan da baka nan, duk ka sa kafa ka matsake shi ka manta da shi. To mu zuba ni da kai. Ka je ka samo ba ma 'yan ta'adda ba. Duk inda za ka je ka samo 'yan ta'adda ba na nan garin kaɗai ba, ka ebo su ka zo ka kashe man shi. In ka kashe shi ka kawo man wuyan. Ka kawo man kashi ina so. Sarkin maharba. Ka je Amerika ka iya harbi, ka koya maka harbi, ka koyo harbi, za ka harba mutane. Sarkin baka. Sauka lahiya. Haka kawai ba gaira ba dalili, kai ka ja ma kanka. Dama mutum shi ke ma kanshi ya ce an mashi. Wannan abu duk da kaga ka ya faru kai ka sai.
Wato Alhaji Uzairu, babban dalilin da ya sa na zo wajenka ba wai dan wani abu ba ne, illa dan in daidaita tsakaninku da Alhaji Hamza.
Saboda ina so in tabbatar ma da cewa wallahi abin da kai baka kyauta ba. Kuma abin da kake daɗa ƙudura a zuciyarka za ka yi, wallahi in kai ba alheri ba ne a gare ka. Ai Alhaji Hamza ya zama tamkar ɗan uwa a gare ka. Duk mutumin da ya riƙe ma amana, ya riƙe matarka, ya riƙe 'ya'yanka, to wallahi tallahi wannan mutumin ya fi ƙarfin ka ce.
Dakata, dakata, dakata. Menene a ciki na riƙon amana?
Amma ai addini ya yarda. Kuma kasancewar yin haka ai ba laifi.
Lallai ka isa, ka cika maciyin amana.
Wannan ai kar ka raba ɗaya biyu.
Ah.
Wannan shine kat gatarin saran ƙarya.
Okay.
Ni ɗin nan ni ne na shawarci ita mai ɗakin ka akan da wannan zaman da take yi haka na rashin sanin labarin inda kake. Bai kamata kamar ta a ce ta zauna a cikin wahala ba. Ni kuma na ga cewar shi Alhaji Hamisu shi ya fi dacewa da ya auri matar taka. Ba don komai ba, domin ba ma son 'ya'yan nan naka su je wani gu da za su wahala. Sannan bugu da ƙari, ita ma'aifiyarka ita ta daɗa insisting ɗin wannan yarinyar akan ta je kotu a raba wannan aure. Kuma mu da aka raba auren nan muka ga cewar ai mu barta ta auri wani, to ai mun muzanta ka ne. Mun muzanta ka ne. Shi yasa ni ɗin nan na zo na matsa shi Alhaji Hamisu muka sa shi ala tilas ya zo ya aure ta domin a rufa juna.
Wannan zaka ce rufin asiri? Ya zo kun yi kutun kutun kai da shi ya auri matata, amma kana cewa wai ai shi ne rufin asiri ko? To bara in gaya maka, kana ji ko? Da kai da Alhaji Hamza, na faɗa maka sai na ga bayan ku.
Mun kwaɓa rigunan.
Kuma tun da kuka ci min mutunci, ina tabbatar maka da cewa sai na kaskanta ku a ƙasar nan.
To abin da yake so da kai Alhaji Uzairu, wallahi sun matallahi ka yi tunani.
Za ka fita ko ba za ka fita ba?
Alhaji Uzairu, ba zan fita ba. Bari in gaya ma kai. Wai shin wannan ihun da kake na banza na wofi, shin American da kaje mai ta ƙara ma? Ka dubi gidan naka fa da kake tunƙaho da shi, matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Ka duba gidan naka ka gani me kake da shi.
Fita. Fita.
Sha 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 kawai.
Shi yasa ai na ga tirelar nairori tana shigowa gidanka. Kuma bara in gaya maka, kai da Alhaji Hamza sai na ga bayan ku. Mutanen banza, mutanen wofi. Wato ni abin ma ya tabbata cewa haɗin baki ne aka yi don a ci min mutunci.
Farkon ƙarar da aka gabatar tsakanin Alhaji Uzairu mai ƙara da Alhaji Hamza wanda ake ƙara. Kotu ta saurari bayani daga ɓangaren mai ƙara da wanda ake ƙara.
Kotun ɗaukaka ƙara ta gano cewa kotun farko ta raba auren Alhaji Uzairu da Zahara akan cewa Alhaji Uzairu ya tafi ya bar matar shi Hajiya Zahara ba ci ba sha har zuwa lokaci mai tsawo. A sakamakon haka, wannan kotun ɗaukaka ƙara ta yanke cewar auren Alhaji Uzairu da Hajiya Zahara yana nan. Kuma kotu ta gano cewar Hajiya Zahara tana da damar komawa gidan Alhaji Uzairu ko kuma ta biya shi sadakin da zai iya biya domin auren wata matar. Saboda haka, Hajiya Zahara ta biya sadakin zuwa Alhaji Uzairu. Don haka, kotu ta baiwa Hajiya Zahara damar auren Alhaji Hamza.
To Halima, ni ban san abin da ya sa ke irin ɗan business nan na mata ma ba kya sani. Gashi na alhali kayan nan kawowa muke ta yi muna ba matan wa'yansu ma suna hana mu kuɗi.
Ni dai zancen kenan kullum. Haka ne ba fiye wannan sana'a ba ne. Salamu alaikum. Wani Umma. Kuna a gidan nan ina kwana? Lafiya lau.
Ina kwana Abu? Ina kwana? Ina gajiya. Ba gajiya. Abba, ina kwana?
Ummi, ina kwana? Lafiya lau. Ya mutan gidan? Ya wajen su Hajiya iya da baban naki?
Amma dai na daɗe ban je ba.
Kin daɗe baki je ba? Ba kya zuwa ne? Ko dai makaranta ce ta hana?
Eh.
Ya yi kyau.
Usman na nan? Yana nan. Ina nan. Yanzu ma na ji motsinsa yana ciki. Su Ummi an girma. Yes, Umma ne.
Kin ga to yanzu wannan Usman?
To, girma ne ke.
Lalle mun san girma ya zo mana. Girma ya zo mana hakika.
Iyayen alƙawari.
Wahidda.
Alƙawarin da muka yi da kai kenan.
Ni na san wallahi na laifi, tuba nake. Allah. Kin haƙura?
Na haƙura.
Wahidda.
Na'am.
Wai ta falo kika biyo?
Ta nan na shigo.
Dan Allah.
Wallahi.
Da kika biyo ba ki tadda baba a ciki ba?
Suna nan, sai da na gaishe su. Shi da Umma.
Suna zaune? Yanzu dan Allah ba ki ji kunya ba?
Ah, kunya me, ba gidanmu ba ne? Kuma na ce kai nake nema.
Ko da ke tun wata ran ma ni da ke za mu je mu durƙusa in Allah Ubangiji ya yi auren mu. Za mu ringa gaishe da su kullum. To yanzu ya za mu?
Sai mu
Mu je can. Amma sai dai mu je nan bayan fulawa. Bayan fulawa sai mu zauna.
To.
Bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, da bazar ka ne nake taka rawa, da bazar ka ne nake taka rawa.
Bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, da bazar kini nake, a'a, da bazar kini nake taka rawa.
Hakika ya habibi na, ka san kai ne nake ƙauna, gurin ka zan zo nake zauna, da bazar ka ne nake taka rawa, da bazar ka ne nake taka rawa.
Na zo gare ki mai ƙahunata, wallahi ba ni son kukanta, na tuni idan kin manta, ai Rabbi ne yake ba mu, eh, Rabbi ne yake ba mu ruwa.
Ya ka zo masoyin raina, wallahi na taɓa burina, kai ne zuciya ta fi ƙauna, yau sai ka zo mu ɗan taka rawa, yau sai ka zo mu ɗan taka rawa.
A gaskiya kina birge ni, wallahi dole in yi tunani, begenki ya saka ni tunani, ya sahi baki ɗan, ya sahi baki ɗan bani ruwa.
Ƙaunar ka sai ta sani zumunci a gare ni, ka zamo mai ƴanci, ni dai gare ni kan da mutunci, wallahi ni da kai ba rabuwa, wallahi ni da kai ba rabuwa. Ba rabuwa, ba rabuwa, ba rabuwa. Bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, da bazar ka ne nake
Ni da ke na gane taron mu ni da ke duka ɗai ne ya sahiba idan kin ga auren mu ni da ke, auren mu ni da ke ba rabuwa, ba rabuwa, ba rabuwa, ba rabuwa.
Bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, bazar kowa, da bazar ka ne nake taka rawa, da bazar ka ne nake taka rawa.
Bazar kowa, bazar ko, bazar kowa, bazar ko, da bazar kini nake, da bazar kini nake taka rawa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Da bazar kowa da bazar kini nake taka rawa, da bazar kini nake taka rawa.
Haba Alhaji. Haba Alhaji. Sai ka ce wani yaro.
To ba kya jin yaro sai ka ce wani Sadi Sidi Sharifai? To ya kadan Usman. Zo nan in ce.
Ummi. Zauna ma.
To daga ina kake haka Usman?
Ai baba, dama wasiƙa ce aka bata wani kaset ta kai gidan ƙawarta.
To Usman, yau ka fara aiki a post office?
Ai jiya ma ba wani takardar ce dai da kaset ɗin kawai. Ta ce to ce sai ta ce eh, to shine sai na.
To ka ga ya isa. Ba wani kama kame. Ummi, shi kenan sai a tashi a tafi gida haka kuma ko? Da bazar ta isa haka kuma.
A'a, Ummi manya.
To abin da nake so da ke Halima. Kin ga tun da wuri kar tun ana taka rawa da baza, mu ma fa bazan nan ta zo ta shafe mu. Ai wai gaskiya ne. Yanzu abin da ya fi zan yi ƙoƙari mu shirya ni da ke mu je mu tuntuɓi shi uban yarinyar na Alhaji Uzairu. Duk da ma dai yanzu muna takun saƙa da shi. Eh, amma abin da za a yi ya kamata mu je ɗin.
Wannan ma gaskiya ne Alhaji.
Eh, to amma kai kuma ka bayyana mana gaskiyar abin da yake tsakanin.
Abba, dama ita ce wallahi, ni dama ita kaɗai kawai na ajiye. Wallahi ita kaɗai ce abba. Allah.
To ka taɓa gaya wa ita babar taka?
Wallahi.
Wato kawai ku kaɗai kuke ta abinku.
A dama ina so in faɗa ɗin. To kuma dai yau rana ta zo ƙarshe.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan ba wani abu.
Na gode abba.
Za mu yi ƙoƙari mu je mu samu mahaifin nata.
Na gode a taimaka.
Ba komai.
Madalla.
Eh, shikenan ta aikata ne.
Na gode abba.
Wato har yanzu ma ni na ga shiru ko me yake yi haka ne? A'a. A'a, kai. Alhajin Allah. Ai ni tun ɗazu nake zaune a nan. Ni na ɗauka ma ko ka fita ai. Na ɗauka ka fita ai.
Sai dai na ɗan jinkirta kaɗan. Wallahi ya harkoki?
Alhaji Umar.
Haji Uzairu. Kwana biyu kayi wuyar gani kai, wallahi baka da kirki. Kawai daga ɗan abu ya faru shi kenan sai ka ɗauke mana ƙafa.
Kai ne yau a gidan? Yaya lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi, ya harkoki?
Alhamdulillah.
Alhaji Uzairu, dama ba wani abu ba ne yake tafa da ni. Batun magana ɗanka Usman ne. Wallahi jiya jiya ya samu ita babar tasa. Yake gaya mata cewar ashe shi yana zuwa wajen Ummi. Ni duk ban sani ba. Wallahi sai da take gaya min abin ya bala'in ba da daɗi. To shi ne daga cewar to ai tsakanin kai da ni ai tamfar ungo da karɓi ne. To yana faɗar haka shi ne ga to ai bai dace a ce in ɓata lokaci ba ma in zo in sanan ma. Saboda idan an haɗa ɗin hakika an haɗa zumunci, kuma wannan abu ya yi kyau wallahi. Ai tallahi ai wannan abu ya yi daɗi Alhaji Uzairu. Wato abin ya baka dariya sosai.
Alhaji Umar.
A'a, ai wallahi abin ya yi daɗi Alhaji Uzairu.
I think you need a psychiatric doctor to examine your brain.
Ni ɗin?
Kuma ina jin lokacin da aka yi rabon kunya kana bacci.
Me ya ka irin wannan magana Alhaji Uzairu?
Ka manta rashin mutuncin da kuka yi min da kai da Alhaji Hamza? Kuka tafi kuka je kuka kai ƙara, kuka je kuka yi kutun-kutun a kotu, aka raba ni da matata. Kuma bara in gaya maka, ni abin ma ya bani mamaki. Har kai za ka tattako ka zo nan gidan wai kana neman wa ɗanka auren 'yar da ubanta bai san cinta ba, bai san shanta ba.
Ina zuwa Alhaji Uzairu. Shin me abin kunyar ana? Yo ai wannan gani ne na isa da haka.
Kuma abin da mamaki, har kai ka tako ka zo gidan uban da 'yarsa bai san yaya aka yi ta karatu. Kuma sannan mace tana da 'yanci a ɗakin mijinta, ko baka manta ba? Ya kuma ba ta da 'yanci a gidan ubanta, ko an gaya maka a caca na ciyo ta? To bara in gaya maka, idan kana son kanka da arziki, ka gane ko, ka bar wannan magana. Kuma ina tabbatar maka da cewa a halin yanzu ni ilimin ma da ta yi bai gamsar da ni ba, saboda haka ina so ta ƙara karatu. Domin yaya mutumin da yake ɗan kasuwa zai san yadda zai ba wa 'ya ilimin da za ta yi zaman duniya da shi? Ai ilimi sai mai ilimi. Saboda haka idan sai 'yata ta auri ɗanka, sannan zai samu rahama, zai daɗe a wuta.
Eh?
Wa iyazu billah. Alhaji, tashi mu tafi. A wannan wulaƙanci.
Alhaji Uzairu mun gode. Madalla.
Lallai mutane ba su da tunani. Yanzu shi idan banda ya raina min hankali ma, har wai ni zai zo ya ce zai ɗansa ya auri 'yata. Wahida! Wahida!
Uzairu, lafiya?
Wahida!
Lafiya? Kai.
Wahida!
Kai waye? Waye wannan Uzairu?
Take her.
Ina za ka da ita? Kai, duba nan. Da Allah fita waje, ina son magana da shi.
Kai, in yayi magana ka tattaka shi.
Uzairu ni?
Kai,
Uzairu?
ina ruwanka? ‘Yarka ce?
Ya kace.
Waccan kun je kotu, an rubuta takarda kun karɓe ta. An gaya maka akwai wata kotu a duniya da ta isa ta karɓi wannan, ta rubuta maka takarda ta karɓe ta?
Uzairu.
Babu.
Uzairu.
Tafi da ita.
Ke.
Tafi da ita!
To tsaya ta je ta ɗauko kayanta. Ke, shiga ki kwaso kayayyaki.
Kaya!
Ba shi tafi da ita.
Je ki ɗauko kayayyaki.
Ba za ta je ba.
Rabu da shi ya tafi da ita.
Kai ga. An gaya maka ba ni da arzikin da zan saya mata kaya ne?
Ka saurare ni. You don't buy respect.
You and
Buying respect is for the intelligent people.
Bishi na ce, bishi!
Ka! A tattaka ki. Shige.
Fita min daga gida.
Shige mu tafi.
Ki bishi na ce.
Shige mu tafi mana.
Mu je mana.
Kai!
Bare shi.
Hajiya.
Rabu da shi. Ka je ka jika ta a ruwa ka sha.
Ke jika ki aka sha.
Get out of my house. Fita!
Hajiya.
Kai, kwanta da hankalinka zauna.
Kin ga irin ta ko?
Mara je ki ci gaba da aiki. Kyale shi.
Hajiya.
Ka ƙyale shi da ni.
Ya zama abin da ya zama. Kin ga wanda ke bin shi? Dan kunne yake sanye da shi ba?
Ci gaba da aikinka. Wannan ba abin damuwa ba ne, ka rabu da ni.
Ina ji ko gaskiya ba wani abu ne damuwa ba. Rikon ya mace sai mace. Gaskiya fi sabilillah. Na so yarinyar nan tana Damuwa ta
Ka ƙyale shi, ka ƙyale shi ba. Ba abin da zai iya yi, ka ƙyale shi.
Wahida, kar ki manta da cewa rayuwata gabaki ɗaya na riga na mallaka miki ita. Ba ni da wani abu wanda ba mallakar ki ba. Ke hatta mukullin so da ƙauna yana hannunki sai yadda kika juya shi. Wahida, ina so ki tuna fa, kada ki manta. A duk wani abu da yake mallaki na naki ne. Soyayya ta ita ɗauka baki ɗaya na baki kamar yadda na ɗauki wannan fulawar zan miƙo miki ita don ƙaunar da nake miki, Wahida.
Na gaya maka, idan kana so a ɗauki gawar ɗanka, to ya sake shiga gidana. Ka gane ku? Kuma da ɗanka da ‘yata aure babu haihata haihata. Kai kuma idan kana so a ɗauko gawarka, ka sake taka gidana. Ka ji ko?
Shikenan, mun gode Alhaji Uzairu. To, Usman, ka dai gani. Yanzu dai ka gani da idonka.
Ikon Allah.
Ka duba zumuncin da yake tsakanina da wannan mutum. Amma ka duba bata hana shi ya kaka har gaba na ya ci ma mutunci ba. To ai wannan yar tasa ko ita kaɗai ce yar mace a duniyan nan ta Maliki yau mujili, ya kamata ka saurara mata Usman.
Ai fa.
Ai ka gani.
Haka kawai.
To yanzu saboda Allah wannan wulaƙancin da me ya kama?
Ikon Allah.
Halima, kin gani ba? Kin ga maganar nan fa abin da nake gaya wannan yaron kenan.
Wahida! Wahida!
Kai, uban waye kaka nan?
Wahida!
Kai! Baka ji ne? Kai, uban waye ya kawo ka nan?
Ubanka ne kawo ni nan.
Ubana?
Kai!
Ubana ne? Ubana ne?
Wahida!
Kai.
Wahida!
Ah! Kai! Gaban mun da shi! Kai! Hey! To lallai in za ka yi rigima da ni sai ka cire riga. Wannan kana nufin ka kashe min su kenan? Sai yaro ne.
Shige ni. Kai, ina. Ai ka gama. Allah ya zaci wannan duka ya shige ni. Amma dai za ka. Ya kaji wannan gudumar dukan sanyi kenan. Saura wannan. Ko kuma wannan kake so? Gama tsalle-tsallen.
Wahida!
Ina take.
Wahida!
Wayo, wayo, wayo.
Wahida!
Wayo.
Wahida! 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 Wahida!
Kai? Ashe kai ɗan iska ne? To bara in gaya maka.
Baba.
Yau wannan ita ce rana ta ƙarshe da za ka shigo gidan nan. Da mutuwa kake so. Ai ka tara.
Dadi. Gaskiya ni dai wallahi sai dai ka kashe ni in dai akan Usman ne gaskiya.
Kai ka ce? Bahija, yanzu Usman ya fi ni?
Baba, na baka girmanka a matsayin mahaifina, a matsayin mahaifin Ummi, babu bambanci. Duk abin da za ka yi wa Muhibba, gara ka yi mini. Idan ba ka ƙaunata, ba ka ƙaunata, yadda na san idan ba ka ƙaunata, ba ka ƙaunata. Wahida, ki zo mu tafi kawai, mu bar gidan.
Gara mu je ma duk inda za mu tafi.
Bahija! Wahida! Ka ce duk inda za ka, amma sai na nuna maka baka isa ba.
Wahida, me faru?
Na gaji kuma yunwa nake ji.
Yunwa kike ji? Wahida, bara yanzu zan je za mu samu abincin da ki ci. Eh?
Ya bata da bambam.
Yoga.
To, za mu yi haƙuri amma danye ya uga ya bata da jini. Sha sha sha. Wancan karan na baka gudumar dukan sanyi. To amma ka so ka gagare ta, ko da yake dai ka ban gani ma na ji jiki. To wannan karan da muka tashi haɗuwa sai nace to shikenan, bara in baka gudumar dukan zafi.
Da Allah, da Haƙuri.
Ba ba gane ba. To, hey, what's up? What's up, baby? What's up? Ba wai abu ne ba, saboda na ɗauke ka banza.
Dale!
Yawa yawa.
Usman!
Kaga banza ba ta da to kin ga ai ba wani mugunta nake masa ba, bari an dan sa macin gama baki. An hana ka. Kai, kana ta mu tafi da ita gida. Mu je waya. A'a, kai ya ka zo. Ku ɗauko shi, ya da shi bakin kwalta, ku ban ni in tafi. Ɗauko shi.
Dan Allah ku yi
Zo, kai, tashi mana. Ajiye shi a nan.
Banza gara sha sha sha.
Mu je, mu tafi, ku ƙyale shi. Zo mu tafi. Sha sha sha.
Jama'a, dan Allah dan Annabi ku zo ku taimaka min da Allah. Dan Allah ku taimaka min da
Ya jikin? To. Usman.
Na'am.
Ni na ga ga maganar mu ne har yanzu.
Dr. Zainab, magana ta soyayya ko ta zancen aure wani abu ce wacce ke sai mutum iya da lafiya ta tare da shi. Magana da zan gaya miki ta iya kasancewa ba daidai ba, ta iya kasancewa kuma ba gaskiya ba. Ba ki bari Allah ya bani lafiya sosai tukunna.
To, Allah ba da lafiya.
Amin.
Na faɗa kogin tunani babu kamar Usman a raina.
Na faɗa kogin tunani babu kamar Zainab a raina.
Masoyi zo sahibina dan in ganka kana ganina, dan ya tsana kai ya nuna so ƙauna ba juya baya.
Masoyiya ta Ke na furta da ni da ke mirke zumunta, gare ni ƙauna ba karanta, ya sahiba ke ce raina.
Usman na ce kar ka damu da ni da kai mun kama kanmu. In wahala ta fara kanmu Allah shi ne maganinta.
Alkawari na karki manta, na san ba kya mugunta, don haka tashi taho mu huta mu wata ya ke ce raina, ke ce raina, ke ce raina.
Zan yi wanka zo mu zauna a zuciya kai ne na nuna. Gare ka yatsa na ya nuna babu kamar ka a zuciyata.
Na faɗa kogin tunani babu kamar ki masoyata.
Na faɗa kogin tunani babu kamar Usman a raina.
Yaban ki zanya mai mutumci ke ce ba kya mun butulci, gare ki ba na kau da yanci, masoyiya ke ce a raina, a raina.
Alƙawarin aure na ɗauka gare ka ba na canza fiska. Zo a gare ni ka ba ni fiska, mi aure mi zaman zumunta.
Aure Zainabu ni da ke a guri na kin san ba yake, daga magana ta sai da ke ƙaunar ki nake ya sahibata.
Kai ne nawa sahibina na nuna maka hankalina. Kai ne da mai wanke raina ya ka taho maza zo mu zauna.
Ke ce ta sahibata farin wata mai haska mata, akan ki dole na nuna gata so ƙauna ba ja da baya, da baya, ba ja da baya.
Na faɗa kogin tunani babu kamar Usman a raina.
Na faɗa kogin tunani babu kamar Zainab raina. Na faɗa kogin tunani
Babu kamar Usman a raina na faɗa kogin tunani.
babu kamar Zainab raina.
Wahidda. Wahidda.
Me kake so?
Ummi. Kin gama guje-gujen naki kin dawo hannu? Yanzu ina wanda yake ɗaukar ki kuna guje ba? Ummi, fitina ki ta fiye yawa. Za ki sha lemu? Jaga. Me bayanin wannan yaro?
Ai mun
Riga mun gama da shi. Mun kashe shi, mun jawo shi kan titin ma mota ma ta tattake shi ma amma yanzu ma manta shi. Ka cika aikin ka jaza. Na gode.
Kuka kike yi? Yaro man kaza.
Jaza. Idan kuka sake ganin yaron nan ya zo nan